Bangaren su Shahuda ma komai ya taɓe, gashi matan da suka fito bata da wani isasshen lafiya, sun momi kuma sun kasa sanar mata maganar sakin da je yayi mata. Ja kuwa washe gari jirgin farko da shi ya tashi. Abu ya tsaya mata sosai a zuciya, idan ya zauna yakan tafi dogon tunani game da kalaman Jawad da ya ce jahilci na rashin ilimin addini ke ɗawainiya da Shahuda. Maganar nan na matuƙar sukar shi don ya tabbata gaskiya Jawad ya faɗa. Suna tarbiyyar yaransu babu ilimin addini a cikinsa. Rabon da yaransa su je Islamiyya tun suna ƙananu, irin rayuwar da suka buɗe ido da ita kuma sai ta goge musu komai, musamman ma da ba mai da hankali aka yi ba sanda suna da ƙarancin shekarun. Amma yanda yaro bai cika manta abu ba, da sun tsira da wani abu. Ko da yake masu iya magana kan ce duk abin da ba a tuni a cikinsa yakan lalace ko a canza masa manufa ma baki ɗaya. Maimakon ya ɗauki mataki akai ko ya zaunar da Shahuda har ma da Amila ya musu faɗa ya kuma gyara kuskuren da ya yi tun farko na sakaci da gidansa, sai ya yanke shawarar tura Shahuda wata ƙasa wai ta huta ko hankalinta ya kwanta. Ko da ya samu momi da shawarar tura Shahuda, sai ta nuna masa hakan shine daidai. Wannan shawarar ta yi daɗin su, ni kai na fargabar tunkarar mama na nake da batun sakin nan da yaron nan yayi, amma idan ta tafi ta huta hankalinta ya dawo jikinta, ko da ta san babu auren ba za ta saka kanta a damuwa ba. Duk da dai muna ma fatan kafin lokacin ya sako ya maida auren nasu, ko kuma kawai ta koma makaranta a can din ma. Numfashi mai nauyi dat ya sauke, yayi dan gyaran murya. Yi dan gyaran murya yana faɗin, "Shikenan to, amma ke kina ganin yaron nan zai sako kuwa? Ki ga fa abin da ya aikata, ya ma yanke kowace alaka da ku din kanku. Ai sai ma kaga yanda ya rufe ido. Wallahi ai ban taba sanin Jawad haka yake ba. Dukkan halin mahaifinsa shine tattare da shi. Kai ta musu abu su yi kamar ba su damu ba, rana ɗaya sai su birkice maka." Murmushi Daɗi yayi kawai, bai iya cewa komai ba. Kwana 2 da yin wannan maganar, Daɗi ya samu Shahuda da kansa ya mata bayanin shawarar da suka yanke, amma sun nuna mata za ta tafi ne ta huta har lokacin da Jawad zai sako daga fashin zubar masa da ciki da ta yi. Shahuda bata yi musu ba. Dan a ganin ta hakan shine mafita a gare ta. A yanzu komi za ta yi Jawad ba zai saurare ta ba, to gara ma ta je ko makarantar ta koma ma ta ƙara karatun zai fi. Kasim shine ya tama Shahuda kiciniyar tafiya har komai ya kammala. Ranar da za ta wuce ta yi ta kiran lambar Jawad amma bai ɗaga ba. Ta tura masa text message na ban haƙuri, shi ma babu reply. Ranta dai duk a jaguda ta wuce, ta so su haɗu da Jawad ɗin, Kasim ya balbale ta da masifa, dole ta haƙura ta dai rubuta sako ta bar mu'amala akan koda nan gaba ne ta ba ma Jawad ɗin. Ita dai Amila ta amsa ne kawai, amma ba ta da tabbacin iya badawar, don ko a mafarki yanzu ba ta fatan sake haɗuwa da Jawad. Ita ma karatun za ta samu ta koma ta ma bar ƙasar, ya fi mata kwanciyar hankali. Duk da Jawad ya ga kiran Shahuda da sakonta bai kula ba, kuma sarai ya san da shirin barin ƙasar da take, amma sai yayi tamkar ma bai san anai ba, abin da ke gabansa kawai yake yi. Bayan watanni 2 zuwa yanzu komai ya lafa tsakanin su Jawad, duk da dai ta ciki na ciki ake yi, bai sake bi ta kan labarin Shahuda ba balle bibiyar inda take ko kuma me take yi. Sai dai akan barin gida da share kowa a danginsa, baba ya gyara wannan alakar, dan da kansa ya je gidan ya kuma saka Jawad zuwa dan dole. Dukansu ya hada su ya musu nasiha akan zumunci da muhimmancinsa, tare da nuna musu illar wanda ya zama silar rarrabewarsa. Dukansu jikinsu ya yi sanyi har Jawad din, domin kuwa shi ma ya san hakan tunda yana da ilimin addini sosai. Har a yanzu ma ba wai ya bar nema ba ne, take sani kawai yayi da kuma tauna aya dan tsakuwa ta ji tsoro. Da kansa ya nemi gafarar uncle nashi da ya kuma ba su haƙuri. Saka kuma ba shi haƙuri akan kuskuren da yake gani sun masa, ya ce shi ba su mashi komai ba, dama dai akan maganar cikin Shahuda ne da duk suka kasa fahimtar an cuta masa, suka goyi bayansa. Sun ta baza ido da kunne su ji komai ko zai maido musu dukiyarsa da ya amsa da kuma maida aurensa da Shahuda, sai dai bai ce komai ba. Da Uncle Nasir ma ya takalo masa maganar aure akan bai kyautu da mutuncinsa ya zauna babu mata ba, ce yayi su yi masa afuwa akan wannan maganar, bai bi zuwa nan gaba kaɗan yayi. Sun so masa tayin ƴaƴansu, sai dai bai ba da fuskar hakan ba, shi yasa suka ɗaga masa kafa akan sai zuwa gaba. Shi bai ma san sunai ba. Kwana 4 da yin wannan zaman baba ya takura masa sai da ya dawo gidan da zama. Ran da ya samu dama yakan zo nan ya kwana, wata ran kuma a can barak nasu yake kwana abinsa ko kuma gidansa. Ya dai raba hankalinsa uku, babu gaira babu sabar. Sai dai shi ma hakan yana cin nasara, ya san da mahaifiyarsa na tare da shi, wannan rashin tsayayyen muhallin da bai same sa ba, don duk inda take shi ma a nan zai kasance dole. Ga dai Jawad ya dawo gidansa da zama, amma zaman sai ya bambanta da na fil azal da yayi. Ya ɗaukar wa kansa duk safiyar da ya kwana a gidan zai shiga ya gaida tsofaffin gidan biyu da suka rage, wato su Mama Ataka. Idan ya ga yana da isasshen time zai shiga duka sashen uncle nasa, su ma idan bai da kuma shikenan. A ɓangaren sa kuma su ma duk sun saka yaran su mata faroto zuciyar Jawad. Kowa burinsa yarsa ta samu karbuwa gaje a aura masa.
Sai dai kuma an samu matsala, shi Jawad ma yaran gidan ba su ishe sa ko da kallo ba. Yanzu haka ma ba zai iya kawo sunan wasu ba kansa tsaye. Yawancin sanda suka taso shi kuma baya gidan, yana harkokin karatunsa da wasu abubuwan. Amma duk waɗanda ya tashi da su daga ƙuruciya duk ya san su, ya san sunayensu. To duk sun yi aure ma matan, haka ma mazan. Da yawan su kuma yana gaisuwa da su ta waya time to time idan sun kira shi.
Bilkisu. A yau muka tashi da farin cikin da baki kaɗai ba zai iya furtawa ba, don kuwa mun zan jarabawa ta ƙarshe za mu koma gidajen iyayenmu. Gashi dai yau ranar farin ciki ce ga kowace ɗaliba, amma mu sai ta zamar mana ranar kuka ni da ƙawaye na su Ummi. Mun haɗa kai a waje guda muna ta rerawa abin tausayi. Daɗin Ummi na daga gefen mu yana lallashi, duk sun ba mu adireshin su, ni ma na ba su nawa. Su dama duk sun san gidajen juna, iyayensu ma na ta zumunci. Kowace an zo ɗaukar ta daga gidansu, ni ko Dad ya ce ma daɗin Ummi ya kai ni. Bayan duk tafiyar sauran maka rage ni da Ummi kawai, sai da daɗi ya gama kintsawa mu ma ya ɗauke mu maka tafi. Lallai zan yi kewar makarantar nan, har muka yi nesa da ita ban daina kallon ta ba ina hawaye. Sun kai ni har cikin gidanmu, wato gidan Dad, dan a yanzu shine kawai zan bigi ƙirji wajen kiransa gidanmu tun da kaddara ta mallaka mishi matsayin gidan. Amina ta fito a guje. Amina ta fito a guje ta kankame ni tana ihun murna, shi ma Kuku sai washe haƙora yake shi da baba mai gadi da mai kula da flowers ɗin gidan. Su daɗi ba su shiga ba, suka juya akan nan da kwana 2 zai kawo mana Ummi. Sai da na ji kwalla ta cika min idanu har suka fice ina ɗaga mata hannu, ita ma tana ɗago min. Su Amina suka kwashi kayana zuwa ciki. Duk da babu wanda ya fito domin tarbata a cikin su, ni ɗokin ganin su nake yi. Sai dai kuma falon tsit babu motsin kowa. To yanzu dai kun san wannan ba Bilkisun da bace da suke ɗauka bu gidajiya, ni ma na sake ilimin rayuwa da na zamantakewa. Cikin tsantsar son ganin su na fara kwala kiran sunan su ɗaya bayan ɗaya. Anta Amala ce ta fara fitowa tana faɗin wake kwala mata kira haka cikin yatsu na fuska. Ban ma saurare ta ba na rungume ta, taso ture ni a jikinta, amma sassanyen kamshin da ta shako daga gare ni ya saka ta fasawa. Na ce, "Anta Amala, I miss you so much," irin mai zafin nan mai hana barcin nan. Babu shiri ta yi dariya tana kare min kallo sama da ƙasa. Ga ki dai kin canza kamar baki ba, sai dai shirman na nan kaɗan. Ashe da ma ƙazanta ce ta ƙara miki muni da rashin ilimi ga ƙauyanci, duk da kina nan a bakar ki, ai yanzu ko baƙin ya zama mai kyau a idon mai kallon ki. Dariya ne mata kawai, duk da dai akwai cin fuska a zancenta, sai ban ɓata raina ba, na haye sama ina dariya da kwala kiran sunan Momi da Dad. A falo na ci karo da Momi za ta sako, na ko dare ta ita ma ina jera mata kalaman kewa. Dariya Dad ya shiga yi shi ma da ke bayan ta yana kallon mu cike da burgewa. Ni na san ganin Dad ya saka Momi amsa ta hannu bi, wai har ita ma na faɗin ta yi kewa ta. Na sake ta na nufi Dad, ya buɗe min hannayensa alamun na zo na shige jikinsa shi ma. Amma san ba zan iya hakan ba, sai ne murmushi cikin nuna jin kunya da girmamawa a gare shi, na durƙusa har ƙasa ina gaishe sa. Hakan ba ƙaramin daɗi yayi masa ba, don tun a zuwa na gidan idan na durƙusa gaida shi sai yakan ji al'amarin da girma, don bai saba gani ba ga yaransa. A tashi haka nan yarinyar da Allah ya miki albarka, kin ji barka da arziki, kwalin secondary ya samu, Allah ya kai mu ran da za mu ga na university haka. Cikin girmamawa na ce, "Amin Dad, na gode sosai." Ban tambayi Anti Shahuda ba dan na zata dai ta koma gidan aurenta. Yayi Salman ko da Kasim na san ba su dawo aiki ba. Ɗaki na na nufa inda na iska Amina ta gyara min shi tsaf. Sannan ta kuma sa an canza min wasu kayayyakin ciki ma ga sayayyar abubuwan da na tarar kala-kala. Wanda na san duk Dat ne. Dan duk abin da ya saya ma yaransa yanzu na lura bai iya mantawa da ni a ciki. Na yi wanka ne sallah, Amina ta kawo min abinci, zama ta ina ce mana hira tana bani labari. Muna dariya cikin farin ciki. Mun daɗe da ita sosai a ɗakin kafin ta fita, ni kuma na kwanta don na huta kamar yadda ta maido Amina ta sanar min. Umarninsa kuwa na bi, bayan na yi sallah na kwanta kafin wani lokaci barci ya gaba da ni. Wata 'yar ƙwarya ƙwaryar liyafar cin abinci da yasa aka shirya a gidan saboda ni, tunda na fito daga ɗaki na idanun Yaya Kasim da Yaya Salman na kaina. Siket da riga ne yan kanti a jikina, siket ɗin ja har ƙasa an masa ado da farin fulawoyi. Ya buɗe sosai, hakan yasa san baya nuna jikina, sai rigar fara ita ma mai kyau ta zauna min ɗis a jiki tamkar an yi ta ne da ni. Na kawo ƙaramin hijab na saka wanda ya rufe min ƙirji na, ga wani sassanyen kamshi ina fitarwa. Tafiya ta, magana ta da komai na ni kaina na san ya canza don karatun su Ummi bai tafi a banza ba. Fuska ta ɗauke da murmushi na gaida yayin nawa biyu waɗanda sai yanzu ne muka haɗu tun shigowa ta gidan. Na sha mamakin yadda suka karɓe ni babu hantara, sai ma kallon mamaki da ƙurilla da suke ta bi na da shi, ko kunyar iyayensu da ke wajen ba sa ji. Dada ne ya katse su da yin gyaran murya, duk suka kalle sa, shi koyi karamar dariya yana faɗin, "Oh, kowa ya ga diyata ta canza, shine ake kalle min ita kamar ido zai faɗo. To kwalelan kowa diyata karatu za ta yi ko?" Yi maganar yana duban sa kaina. Murmushi na yi.
Da ya bayyana jerarrun haƙora na farare tas, wanda ko a can baya da ake jifa na da kalmar mummuna akan yaba kyawun su sukan. Na ce, "Insha Allahu Dad." Baki Salman ya tafe da faɗin, "Oh, so oya dai an fara wayewa, kin canza fa sosai." Kallon sa ne ina kuma ƙayata fuskata da murmushi na ce, "To banda abinka yayi Salman, ai kamar yadda ake samun ci gaba a kwanaki haka ake samu a rayuwa. Kai da ma tunanin ka zan ta zama ne yanda nake?" Dukan su babu wanda bai min kallon mamaki ba. Amila ta ce, "To fa wannan nan gaba ba karamar yar iyayi za a yi ba a nan. Da kin fi haka kyau da mun sha kallo kam." Ita ma dariya ne mata ina wani juya idanu, banda abinki Anta Amila, ai ba kyawun fuska ba ne abin buƙata, kyawun zuciya shine cikakken kyawun da baya dishewa har ƙarshen numfashi. Gwargwadon wannan kyawun da Allah ya bani ji nake da abuna, so abin ba a kyawun fuska ba ne antina. Dariya da yana cewa, "Yau waɗiyata, ai gari ki ringa ramawa ke ma." Nai siririyar dariya ni ma da na san ta sake kular da su, dan momi sai an taya min harara take. Ni ko na yi mursisi ban bi ta kan dimbin mamaki na da al'ajabin da ke shimfiɗa a fuskar sa ba. Daga nan ban sake magana ba har muka kammala cin abincin. Falon muka koma, duk ba kowace hira nake saka musu baki ba. Idan a sako ni na kan tanka, dama da nake yawan sako sunana a cikin firar. Ni ko ban bashi kunya ba, nake amsa masa bayanin shirin nan irin na da. Duk ɗinsu na san yau da mamaki na za su kwana, don kuwa na zo musu da sabon salon da ba su sanni da shi ba a baya. Washe gari ma komai na kai tsaye nake yi a gidan, babu wani ɗarɗar na tsoron kowa kamar yadda nake yi a da. Ina kicin muna hira da su Amina, ina kallon yadda Koko ke girki, don na sa aniyar miƙewa na koyi abubuwa a ɗan zaman da zan yi kafin fitowar jarrabawar mu. Zaune nake akan durowan kicin ɗin, hannuna riƙe da kofin shayi yana ta tururi. Ina sanye da kayan barci, wando da riga kalar ruwan hoda masu haske, sai guntun hijab a jikina. Yayi Kasim ne ya shigo cikin shirin fita, don kuwa sanye yake cikin suit da suka ƙara fiddo kyawunsa, dan shi ma dai ba daga baya ba wajen kyawu. A kaina ya fara sauke idanuwansa, babu zato nawa suka shige cikin nasa. Janyewa ne cike da basarwa kamar ban gansa ba. Zama ya a ɗaya daga kujeru hudun da aka ajiye a kicin ɗin da tebur tsakiyarsu. Ya yi makuku umarni ya bashi abinci mai sauƙi. Na ce, "Yaya Kasim, barka da safiya." Jiyowa ya kalle ni sosai, fuskar sana sake bayyana tsagwaron mamaki na. Ni ko na janye idanuwa na ina ci gaba da shan shayi na kamar ba ni ce ne maganar ba. Ganin yanda ne ya saka shi sauke numfashi kaɗan ya ce min, "Barkanki." Ban tanka ba, ban kuma sake kallonsa ba, har kuma ya kammala abin da yake, ban gama shan nawa ti ɗin ba tsabar shiririta. Ko da zai fice sai da ya sake kallo na ina ganin sa. Amina da ke kunshe dariya ta ce, "Ƙawata, kin fa zo ma jama'ar gidan nan da sabon salo alƙur'an." Murmushi ne mata ina taɓa baki kaɗan, ni kan mi nayi Amina? Ku ne dai kuke ganin na zo da sabon salon kawai, amma ina nan a Bilkisu na. Taf in jiwa, wallahi kin canza sosai, kamar fa ba makaranta kika je ba yasin. Murmushi kawai ne musu, ban sake cewa komai ba. A ranar dai na sha labari wajen Amina har rikicin da aka sha tsakanin Anti Shahuda da mijinta da kuma barin ƙasar da ta yi, na sha mamaki. Na ga kuma watar su dat a nan gaskiya. Dan ni dai a gani na kamata yi su ɗauki hanyar gyara ɗabi'un yaransu, musamman ma Shahuda da nake ganin tafi kowa nuna tsagwaron wayewar. Amma gashi son zuciya ya saka su sake dulmiyar da ita kuma. Allah ya kyauta kawai na iya faɗa, na ja baki na na suke. Da yamma Dad ya ce na shirya mu je shopping, ban Musa ba kuwa na shiri na. Ni da shi da Amila muka tafi. Ko da muka isa sai ta katsatsare ita ce za ta zaɓa min komai. Da farko na ba ta dama, amma da na ga duk abin da ta ɗauka bai yi daidai da tsari na ba sai na dakatar da ita ina zaɓa. Dan ko kayan kwalliya sai ta dinga ɗaukar mayukan da za su saka ni fari. Ni ko bata san ba farin nake buƙata ba, wannan bakin da ba sa so shi ɗin ne dai shine abin so na. Fatar dai ta goge ta yi laushi kawai ya wadatar. Ban yi zari ba, na ɗiba komai daidai misali. Ko kaya ma da ya ce na ɗauka na ce masa atamfa nake so to. Dan na ga duk kayana na gida yanzu babu sutura. Malam Bahaushe, ni ko ina zan iya rayuwa babu kayan gado? Bai hana ni ba, ya ce na ɗauka, su ma na ɗauki ɗaiɗai misali. Muka je Amula ta biya bayan ya ɗaukar mini waya shi ma muka fito. Na ji daɗin wayar nan sosai don na tsinci kaina a matuƙar farin ciki ba na wasa ba. Na kuma yi ta madadi godiya da nuna masa farin ciki na akan ɗawainiyar da yake yi da ni. A duk sanda nake masa godiya idan ya saya min abu, hakan na saka shi jin wani iri daban. Yakan ji daɗi kuma sosai a ransa don bai saba gani ba daga 'ya'yansa. Ba san ya musu abu ba su ce sun gode, ba su da laifi don tun farko ba a nuna musu su gode ba wanda ya kyautata musu ba, ko da a kankanin abu ne. Kwana na 4 da dawowa gidan na ce madad zan je gidan Inna Zainaba, bai ko hana ba, ya ce mu shirya ni da Amala, direba ya kai mu. Aiko wannan abu ya mata ciwo don masifa ta yi ta man da muka tafi. Sai ma ta ce mu sauke ta a wani anguwa, idan mun dawo mu biyo mu ɗauke ta, dan bata yi niyyar zuwa ko ina ba. Ba za ta wannan kazamar anguwar ta siya ya Sha'aibu ba ta dawo ta Kasa shan ko ruwa. Tausayi ma ta bani ne kam, don kuwa arzikin da take tunƙaho da shi wanda ya bata bai manta da su talakawan ba da take kallo ba komai ba. Mun isa har ƙofar gidan, na shiga ciki da ɗauki na ina kiran inna. A tsakar gida na iske ta tana ɓarar gyaɗa. Tunda na shigo ta ɗora idonta a kaina sai fuskar ta ta canza, don kuwa na kula bata so gani na haka ba fes. Ban damu ba, na je na rungume ta ina hawayen farin cikin ganin ta. Lawisa da ke ɗaki ta bankaɗa labule ta fito, da kakanta kasan barci take yi. Waye haka yake mana ihu a cikin gida? Bata iya karasawa saboda tozali da ta yi da ni, ta wani taɓa baki tana jin tsaki ta koma cikin ɗaki. Murmushi na yi ina miƙewa daga jikin inna, na durƙusa har ƙasa na gaishe ta, sannan na ja kujera na zauna ina taya ta ɓarar gyaɗar. Duk da bata sakar min fuska mun ɗan yi hira ba, a nan ma ne nake jin ashe ya Abu ya wuce ƙasar Ghana karatu. Na taya su murna sosai, duk da na so mu haɗu shi ma ya ga ci gaban da na samu. Amma dai inna ta bani lambar sa dan da ya saya mata waya saboda suna waya da yayi Sha'ibu. Ban mu ta kan Lawisa ba har na baro gidan, ba kuma ta sake fitowa ba ita ma har na taho. Biyawa muka yi muka ɗauki Amala muka wuce gida, ban kuma faɗa ma kowa ba tare muka je ba. Amina na tambaya ko akwai Islamiyya a unguwar, ta ko tabbatar min akwai ta. Ba zan iya zama haka ba, na ko samu da maganar ina son shiga Islamiyya tunda ta yamma suke yi. Shi ma bai hana ni ba, ya ce Tom na binciko yaya abin yake. Tare da Amina muka je, ta haɗa ni da yayanta da shi ma a nan yake koyarwa. Komai yayi mana bayani na tsarin Islamiyyar, ni ma na zo na sanar ma da. Sai cewa ya to ita ma Amila ta je mu shiga tare mana da zaman banzan da take yi. Ai tun ma da bai kai ƙarshen zancen ba ta yi tsalle ta dire akan bata so. Ita da za ta bar ƙasar ta koma karatu, miye na wahal da kanta shiga cikin kucakar yaran nan? Wai wani karatu kuma, ai dai ta iya na sallah. Ita a nata tunanin ma na sallar kawai ake buƙata ta iya. Allah ka ganar da mu gaskiya. Na yi zaton dad da momi za su mata faɗa a kuma tursasa ta dole ta shiga, amma sai na ji babu wannan damar. Ba wanda ya ce mata uffan, sai yar dariya kawai da momi ta yi. Ni ma ban tanka ba, na je ni duk abin da ya dace, na fara zuwa abuna ba tare da na sake bi ta kan Amila ba. Da safe zuwa rana nakan nutsu wajen koyar girki a wajen kuku, da yamma na wuce makaranta. Sati na kusan 2 da dawowa gidan sai ga Nazifa, Ummi, Zuhura, Rebecca sun kawo min ziyara. Na yi matuƙar murnar wannan ziyara don ko kowa ma a gidan ya fahimci hakan. Ranar mun yi ne muna shaftar mu sai dare suka wuce, ko Islamiya tare da su muka je ta. Tun daga sannan muka koma ziyarar juna akai-akai. Ni ma da yasa duk aka kai ni gidajensu, zumunci mai ƙarfi ya sake kulluwa a tsakanina da su da ahalinsu. Har ma yayin Zuhura ya makale min wai so na yake. Ranar har da kuka na idan ni kan ba a taba cewa ana so na ba sai ranar. Ban dai bashi fuska ba, amma muna gaisawa ta waya lokaci-lokaci. Ba a wani ja dogon lokaci ba jarabawar mu ta fito, dukkan mu mun samu sakamako mai kyau. Ranar dai murna ai ba a magana, don kowa na gidan sai da ya fahimci ina tare da farin ciki kuwa. Babu wani bata lokaci da ya fara nema min school da yake bakin mu ɗaya da su Zuhura. Yana tambaya ta zaɓin makarantar da nake so, na sanar masa wadda muka shirya. To a shi ma daɗin Ummi ne zai nema mana school ɗin. Makaranta dai ta samu, inda cikin hukuncin Ubangiji duk muka dace da cikar burinmu. Don kuwa mun sake tsintar kanmu a muhalli ɗaya, ni, Zuhura, Ummi, Nazifa, Rebecca. Komai dai an gama mana tsaf, haka ma shirin tafiya ni ma an mana na yan gata. Na bar gida cike da kewar su, musamman Dad da Amina da su Kuku. Karamin gida aka kama mana kusa da makarantar, mu duka biyar ɗin, ɗaki biyu ne sai falo sai kicin kawai a gidan. Duk kuma abin da zamu iya buƙata su da sun haɗa hannu wajen saka mana. An kuma haɗa mu zama da wata dattijuwa yayar daɗin Ummi, ita ce za ta zauna da mu saboda kula da duk wani motsin mu. Kusan yaran yanzu sai ana saka mana idanu. Duk ƙoƙarin tsare mutuncin ka, idan babu mai kwaba maka a kusa tuni kake kaucewa ko wata kawa ko saurayi ko sakaka a hanyar banza. Hakan ne yasa aka ajiye mana Gwaggo Hari don ta zauna da mu. Ni da Ummi ne muka fara isa, sai ga Zuhura bayan magariba, kuma sai ga su Rebecca. Zuhura kam sai washe gari ta iso. Yau kuma ga inda kaddara ta kawo bilinku, sai ku taya mu da addu'ar tsare mutunci da mai da hankali akan abin da ya je homu nan din. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.